Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da karanto muku muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhakin harin gidan yarin da aka kai Kuje a daren ranar Talata. Haka kuma wasu delegate ɗin jam'iyyar APC sun buƙaci kotu da ta dakatar da jam'iyyar daga sauya sunan Masari a matsayin abokin takarar Bola Tinubu. Za kuma ku ji cewa 'yan sandan Ogun sun kama wasu mutane biyu saboda satar ragon sallah. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Boris Johnson zai sauka daga shugabancin jam'iyyarsa. Sai kuma a fagen ta maula inda Paul Pogba na gab da komawa Juventus da taka leda. To kanin labaran kenan, domin sauraron su cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar mahara ta ISWAP ta alakanta kanta da harin gidan yarin halin da ya gudana a daren Talata a Abuja. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ranar Laraba cikin wata sanarwa da ta watsa da rubutun Larabci a kafafen labaran AMAC. Mayakan ƙungiyar Boko Haram guda 64 sun haɗu a cibiyar don bayyana rawar da suka taka a ta'addancin da ke gudana a arewa maso gabas. Ana tsakai da yin alawadai da kai harin ne kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kai ziyarar gani da ido don ganewa kan shi irin ta'asar da maharan suka yi. Bayan an gabatar mishi da cikakken bayani kan yadda lamarin ya kasance, shugaban ƙasa Buhari ya bayyana rashin jin daɗin shi game da sanyin jikin da jami'an tsaro suka yi, yana mai kokawa kan ya za a yi a ce 'yan ta'adda su kai hari sansanin jami'an tsaro kuma har su yi nasara. Jami'ai a hukumar kula da gidajen gyara hali na ƙasa wato NCOS a turance kuma a taƙaice sun ce kimanin fursunoni 800 ne suka tsere daga gidan gyaran halin Kuje a sakamakon harin da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai a daren Talata. A cewa wata sanarwar da kakakin hukumar gidajen gyara halin SP Umar Abubakar ya fitar, fursunoni 879 ne suka tsere daga gidan gyara halin. Abubakar ya kara da cewa an dada mutane 443 daga cikin waɗanda suka tsere, yayin da 551 ke hannu, inda su kuwa guda 443 ba su koma ba har yanzu. A lokacin da yake ƙarin haske game da harin, jami'in hukumar ya bayyana cewa fursunoni huɗu sun mutu a cikin turmutsutsin harin, inda wasu 16 kuma suka jikkata, kana suna samun kula a halin yanzu. Ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin kamo sauran da suka gudu kuma har yanzu ba su dawo ba. A lokacin da yake cewa maharan sun yi amfani da muggan makamai wajen shiga gidan gyara halin ta babbar mashigarta, babban jami'in hukumar ya ce 'yan bindigan sun kashe wani jami'in civil defense da ke aiki da su tare da jikkata ma'aikatan hukumar gyara halin guda uku. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party wato LP Mr. Peter Obi ya bayyana tsarin tallafin man fetur da ake a halin yanzu a matsayin zamba, yana mai cewa zai bayar da wani zaɓi idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Da yake magana ranar Laraba a wata hira kai tsaye da gidan talabijin na Arise, ɗan takarar shugaban ƙasan ya ce tallafin man fetur ba shi da alfanu ga tattalin arzikin ƙasar nan, inda ya yi alkawarin ba zai barnatar da dala biliyan 40 a matsayin tallafi kamar yadda a halin yanzu gwamnatin APC ke yi ba. Biyan tallafin man fetur dai ya laƙume naira tiriliyan 1.27 a cikin watanni 5 da suka wuce, kusan kashi 31 cikin 100 na naira tiriliyan 4 da aka tanada a shekarar. Hakan ya janyo rugujewar ribar man fetur yayin da kamfanin mai na Najeriya wato NNPC ya kasa tura kuɗaɗen shiga zuwa asusun tarayya. Peter Obi ya ce an kashe sama da dala biliyan 40 wajen bayar da tallafi, adadin kuɗin da aka kashe a fannin ilimi a cikin shekaru 10 da suka gabata, wadda ya kai kimanin naira tiriliyan 8 wato kimanin dala biliyan 2 kenan.
Wasu jigajigan jam'iyyar APC mai mulki da suka kasance daga cikin delegate a zaɓen fidda gwanin APC, Zakari Mai Gari da Zubainatu Muhammad, sun garzaya kotun tarayya da ke Abuja, inda suka buƙaci kotun da ta dakatar da APC daga sauya Kabiru Masari a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, wato Bola Ahmed Tinubu. Sun kuma buƙaci kotun da ta dakatar da hukumar zaɓe ta INEC daga buƙatar APC na sauya sunan Masari a matsayin abokin takara na wucin gadi. A cikin buƙatar ta Zakari Mai Gari da Zubainatu Muhammad da suka gabatar wa kotun, sun ce akwai buƙatar amfani da sunan wanda aka bayar. Tinubu dai bayan ya zamo zakara a zaɓen fidda gwanin, ya miƙa wa INEC sunan Masari a matsayin wanda zai masa mataimaki, amma matsayin na wucin gadi. A cikin takardar ƙorafin da aka gabatar wa kotun mai ɗauke da lamba FHC/ABJCS/1059/2022 da ranar 4 ga watan Yuni shekarar 2022, sun buƙaci kotun da ta fayyace musu idan aka yi duba da sashe na 142 baka biyu ɗaya da sashe na 29 baka biyu ɗaya da sashe na 31 da kuma sashe na 33 na dokar zaɓe da aka sabunta, wanda ke nuni da cewar jam'iyya ko ɗan takara ba su da hurumin sauya abokin takara. Sun kuma buƙaci kotun ta fayyace musu cewa idan aka yi duba da sashe na 142 baka biyu ɗaya na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka sabunta, wanda ya bayar da damar tikitin haɗaka na takarar shugaba da mataimakinsa, ko ya bayar da damar sauya sunan Masari a matsayin mataimakin Bola. Sun kuma buƙaci kotun ta sake fayyace musu inda idan aka yi duba da sashe na 29 baka biyu ɗaya da sashe na 31 da kuma sashe na 33 na dokar zaɓe da aka sabunta ta shekarar 2022, ko za a iya sauya sunan Masari ba tare da an yi wani sabon zaɓen fidda gwanin ba don a sake fitar da sunan wani sabon ɗan takarar shugaban ƙasa na APC. 'Yan sanda a jihar Ogun sun tsare wasu mutane biyu kan zargin su da satar ragon layyar babbar sallah. Idi El Kabir da aka fi kira da babbar sallah dai a Najeriya za ta faɗo ne a ranar Asabar 9 ga watan Yulin shekarar 2022. Cikin wata sanarwar da ya fitar, kakakin 'yan sandar jihar Abimbola Oyeyemi ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a Detunje Alabe da Opeyemi Ogulokun kan satar ragon wani Sadiq Abolere a Ogijo da ke yankin Ikorodun jihar Legas. Sanarwar ta ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan rahoton da wani Sadiq Abolere ya shigar a shalkwatar 'yan sanda ta Ogijo, wanda ya ce da misalin ƙarfe 3 na dare yana barci a gidansa ya ji motsin da bai saba ji ba, hakan ya sa ya leƙa ta tagarsa sai ya gano an janye ƙofar ƙarfen da ya amfani da ita ya rufe inda ragon layyarsa yake. Nan take fito kuma ya gano ragon da ya siya naira 120,000 baya nan. Abolere ya ba da labarin cewa waɗanda ake zargin suna ƙoƙarin tilasta ragonsa shiga bayan mota ƙirar Mazda, a lokacin ne ya janyo hankalin mutane. Daga nan aka kira 'yan sanda kuma aka bi sawun mutane uku, an kama biyu cikinsu yayin da na ukun ya tsere. An gano ragon su kuma waɗanda ake zargin sun tsere. Amma Oyeyemi ya ce kwamishinan 'yan sanda Lanre Bankole ya ce a zurfafa bincike da nufin gurfanar da wanda ake zargin a kotu. To a ɓangaren labarin ƙetare, Prime Minister Birtaniya Boris Johnson zai sauka daga shugabancin jam'iyyarsa ta Conservative a ranar Alhamis, amma zai ci gaba da kasancewa Prime Minister ƙasa har zuwa watan Oktoba. Za a naɗa sabon shugaban jam'iyyar Conservative a wannan bazarar, sannan za a yi sabon Prime Minister a watan Oktoba ɗin. Duk da cewa Boris Johnson bai kammala yin murabus ɗin ba a hukumce, har an fara kamfen wanda zai gaje shi. Wani mai magana da yawun fadar gida mai lamba 10 ya ce Prime Minister zai sanarwa ga 'yan ƙasar a ranar Alhamis. Mr. Johnson ya yi magana ne da Sir Graham Brady, shugaban kwamitin jam'iyyar Conservative na shekarar 1992, inda ya sanar da shi matakin da ya ɗauka, a cewar mata majiya daga fadar Number 10. Majiyar ta ƙara da cewa Prime Minister ya yi magana da Graham Brady inda ya amince ya sauka akan lokaci don ba da damar naɗa wani sabon shugaban a watan Oktoba. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, da yiwuwar ɗan wasan tsakiya na Manchester United Paul Pogba ya koma Juventus da taka leda kowane lokaci daga yanzu bayan karewar kwantiragin da ƙungiyar ta Premier wadda ya shekara 6 yana takawa leda. Wasu rahotanni sun ce a ƙarshen makon nan ne Pogba, ɗan Faransa mai shekara 29, zai kammala gwajin lafiya don koma tsohuwar ƙungiyar tasa da ya raba gari da ita shekaru 6 da suka gabata. A shekarar 2016 ne Manchester United ta sayi Paul Pogba daga Juventus kan farashin euro miliyan 89, matsayin ɗan wasa mafi tsada a wannan lokaci.
Tun gabanin karewar kwantiraginsa da United dai, Pogba ya ƙi amincewa da tayin sabunta yarjejeniyarsa duk da lallamin da makutan ƙungiyar suka riƙa yi masa, kwatankwacin abin da ya faru kakar wasa biyu da suka gabata lokacin da ɗan wasan na Faransa ya nemi komawa Real Madrid. Juventus, wadda ke shirin tunkara wasannin rangadi shiga sabuwar kaka a ƙarshen watan nan, ta bayyana fatan doka wasanninta da Real Madrid da kuma Barcelona tare da Pogba. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kawo mu ƙarshen labaran namu na yau, amma kamar yadda muka saba, kafin na sama da ku, kada kuma ta za ku yi ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za a ci gaba da shirye-shiryen sallah da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.